Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Kishiya ce Sila, kashi na 10. Bayan yaran da sun tashi sun tafi bacci, ita kuma ta fito ta zauna a gefen shi. Suka fara hirarsu kamar kullum, yana ba ta labarin kasuwa. Bayan sun ɗan taɓa hira ta ce, "Abban Khalifa." Hmm? Ya amsa ba tare da ya daina kallon tibin da yake ba. "Dan Allah ranar girkin Umman Nawara, ka daina zuwa kana yin breakfast a nan. Kaga ai ba za ta ji daɗi ba. Ko ba komai ni ma lokacin da kai min haka na shiga damuwa sosai. Na san dai ba za ta yi kwanan girkinta ta kasa tashi ta girka abincin safe ba." Ya yi gajeren tsaki sannan ya ci gaba. "Kawai ki ce ba za ki dinga bani abincin safen ba mana, sai na san yadda zan yi." "Ya zan yi na ce ba zan baka abinci ba kai da gidanka? Bayan kai kai ce fa nan kuma ina zaman matarka. Kawai dai ka aje wannan shiga haƙi ne." "To ba za a shiga ba," ya ba ta amsa. Daga nan ta bar zancen, sai dai ta sami yadda take so. Don daga wannan lokacin bai sake zuwa cin abincin ranar da ba ita ce da aiki ba. Yau sati na 3 kenan da ya daina kula ta akan kawai tana da ciki. Kuma wannan banzatarwa da yake mata ya kai ta bango. Don tun da ta shigo gidan bai taɓa yi mata haka ba. Don da ta ga ya haura sati baya kula ta, ta fara tunanin ko gida za ta tafi. Don da ko ta zauna a nan ɗin ba kula ta yake ba. Abincin ma da take dauriya tana dafawa kwana 2 ta daina dafawa tunda ba ci yake ba. Kullum sai dai kawai ya shigo ya wuce ɗakinsa ya kulle ƙofa, idan gari ya waye ya fice ya bata. Ta san cewa wasu lokutan in dai bai ci abincinta ba a wajen Rabi yake ci, domin Zulaiha tana gaya mata komai har ma da ƙarin gishiri. Takaicin duniya duk ya ishe ta. Gashi wannan cikin ya zo da sauƙin laulayi, amma fa yana sa mata ƙunci da ɓacin rai, duk da ita kanta bata gama fahimtar cewa cikin ne ke saka ta damuwa ba. Yau ma kwananta ne, kuma tana jin shi tun da wuri ya dawo. Amma don wulaƙanci har yanzu wajen awa 1 bai shigo ba. Sai wajen 10:30 na dare sannan ya shigo, lokacin ta na yara sun yi bacci, ta kwantar da su. A zaune ya same ta a falo, Devi tana kunne, duk da ba kallon take ba. Sai da ta kai zuciyarta nesa sannan ta iya buɗe baki da ƙyar, ta ce mai sannu da zuwa. Kallonta kawai ya ɗauke kai ya wuce, ya nufi ɗakinsa. Cikin hanzari tana haɗa da taku ta tare shi a bakin ƙofar, yana dab da rufewa. Ta riƙe hannun ƙofar, ta kalle shi a tsiwace ta ce, "Ina da magana da kai." Ya kalle ta sama da ƙasa, sannan ya shige ɗakin ya bar mata ƙofar a buɗe. Ta bi shi cikin ɗakin ta tsaya a gefen madubi, tana ta wani yatsa na fuska. Sai da ya ajiye kayan da yake hannunsa ya saka wayar shi a caji. Ya juyo ganta a tsaye, sannan ya ce, "Ina sauraron ki." Sai da ta ƙare masa harara, sannan ta ce, "Ina so in ji matsayina ne a gidan nan. Ka banni ni ba mai miji ba, ni ba mara miji ba. Ita wadda kake zuwa take baka abincin, da ka san ita da ‘'ya'yanta sun ishe ka kaje ka auro ni? A yi min cikin kuma a dinga cin zarafina? Ciki kuma na halak ne ba shege ba. Gaskiya sai an gaya min matsayina. In kuma bani da wani matsayi ne a gidan nan to sai in koma gidanmu tunda da gata na." Kafin ta gama wannan bayani har ya zauna a gefen gado yana kallonta, yana takaici haɗi da mamaki. Sai da ya ji ta yi shiru alama tana sauraron sa. Sannan ya ce, "Kin gama rashin kunyar?" Ta yi shiru bata bashi amsa ba. Ya dube ta, sai wani faman zumbar baki take tana jijjiga. Ya sake cewa, "Na ce kin gama rashin kunyar?" Ya ɗan saurara ko za ta amsa, amma ya ji shiru. Sannan ya ce, "To ba za a gaya miki matsayin naki ba. Duk abin da za ki yi ki yi." Sai da ta zabga mishi harara sannan ta ce, "To wallahi zuwa da safe idan ban ga wani sauyi ba, gidanmu zan tafi. Tunda dai ba daga sama na faɗo ka ɗauka ba." Kafin ya ce wani abu ta yi sauri ta juya ta fice daga ɗakin tana bugo masa ƙofar. Ya zauna na yana mamaki, domin shi bai taɓa sanin ta iya tsiwa haka ba. Tana fita ta wuce ɗakinta, ta shiga ta sa mukulli ta rufe ƙofar, don a tunaninta kada ma a ce zai biyo ta. Haka ta kwana tana kukan takaici. Ta zata ba zai iya mata irin wannan cin zarafin ba, amma gashi nan yau, saboda kawai tana ɗauke da cikinsa, yana nema ya juya mata baya. Dan asuba ta tashi ta haɗa masa abincin safe, ta jera masa akan dining. Ta yi wanka ta shiga hidimar yara. Ba ta da lecture yau, da haka ba wani sauri take ta gama ayyukanta ba, a hankali take yi. A shirye tsab ya fito da jakarsa, wadda kullum da ita yake fita. Nan da nan Nawara ta tare shi da surutunta. Ita ma Ummi ta ƙaraso tana miƙa masa hannu ya ɗauke ta. Ya ɗauke ta ya kama hannun Nawaran za su fice, ta miƙe tsaye.
Sannan ta ce, "Ina kwana?" Ba tare da ya kalli ta ba ya ce, "Lafiya." Ya ci gaba da tafiya tare da yaransa. Ya wuce dining table ba tare da ya kalli abincin ba. Ta yi saurin cin masa tana faɗin, "Ga abincin kana." Bai fasa tafiyar da yake ba, wadda ba dan yana riƙe da Nawara ba, da tuni ya fice daga falon. Ya ce, "Ba zan ci ba." A tsiwace ta ce, "To ai gaskiya tunda dai ba ni da wani amfani a gidan nan, wallahi gidanmu zan tafi. Idan ka shirya sai ka biyo ni da takardata." Cak ya tsaya a daidai bakin ƙofa. Ya jiyo, tana nan tsaye tana masa kallon raini. Ya buɗe baki zai magana sai kuma ya fasa, ya ja tsaki. Ya juya ya fice yana barinta a wajen. Sai da ya shiga yi wa Rabi sallama, sannan ya fito. Ya ba Bala mai gadi yaran ya ce mai da su idan ya rufe gate ɗin, sannan ya ja motarsa ya fita. Bayan ya fita ya bar ta a tsaye, ta kusan minti 1 a wajen tana takaici, kafin ta goge hawayen da ke fuskarta ta koma ɗaki. Nan da nan ta ɗauki babbar jakarta ta zuba kaya kamar kala biyar. Ba ta yi niyyar tafiya da yaran ba, don haka ba ta ɗaukar musu ko da tsumma ba. Ta rataye jakarta ta fice. Tana fita ta ga su Nawara sun shigo falo. Ta ɗauki Ummi ta kama hannun Nawaran suka fice. Ta rufe ƙofa ta jefa mukullin a jaka. Suna fitowa ta ja su zuwa wajen Rabi. Daga kicin ta amsa sallamarta ta fito tana goge hannuwanta da ɗan tsimman kicin. Nan da nan Nawara ta ƙwace hannunta ta ƙarasa wajenta tana faɗin, "Momi, ina kwana?" Ta riƙe hannunta ta amsa, "Lafiya ƙalau mutuniyata, kin tashi lafiya?" Ta riƙo ta suka ƙarasa dab da bakin ƙofa inda Sauda take tsaye tana ƙoƙarin sauke Ummi. "Umma Nawara, shigo mana, unguwa za ku ne?" Sai da ta kau da kai sannan ta amsa tana gatsa na fuska. "Ba unguwa za mu je ba, gidanmu zan tafi. Na kawo masa ‘ya'yansa ne, ga su nan idan ya dawo ki bashi." Ta zaro ido tana tafa hannuwa tana faɗin, "Subhanallahi. Kin san ko me kike faɗa, Sauda? Lafiyarki kuwa? Kina da gidan da ya fi miki wannan ne a halin yanzu?" Ta ƙarasa tana dafa kafaɗarta tare da riƙe hannunta. "Kin ga, mu ƙarasa ki zauna. Babu inda za ki je. Ai aure ba abun wasa ba ne, bautar Allah ne. Ba zan bar ki ki tafi ba tare da wani babban dalili ba." Tana tura ta tana turjewa, a haka ta kai ta gaban kujera ta zauna da ita. Tana ta wani cika tana batsewa, ita ma ta koma gefenta ta zauna, ta riƙe hannunta. Dan gani take kamar idan ta sake ta tafiya za ta yi. Ta kwala Zulaiha kira da ke ɗaki, don yau sai yamma take da lecture. Nan da nan Zulaiha ta fito. Momi ta umarce ta da ta ɗauki sanarwa da su je ɗaki su yi wasa kafin su gama magana da ita Sauda. Ta so ta tsaya a nan, don yadda ta ga Momin ta riƙe Sauda, ta zata wani abin za ta yi mata. Tana ɗaukar Umman take faɗin, "Momi, lafiya dai ko?" "Lafiya lau. Ki je, ki ja yaran ku tafi." Ta ji wajen Sauda ta ce, "To ke me yi miki? Ai haƙuri ake yi. Ba saboda shi ba, saboda Allah. Kuma ki duba yaranki. Ko kin tafi ba za ki samu nutsuwa ba idan ba sa tare da ke. Zama gidan ubansu shine babban gatan da zaki musu." Sauda ta ja tsaki sannan ta bata amsa. "Ba ni za ki gaya wannan zancen ba, ki gaya wa mijinki. Ko da yake aikin san me ake ciki. Tunda da ke ake haɗa baki ana tauye min haƙi. Sannan ana nema a ce ba a san abin da zan haifa, tunda ke riga kin cika gida da 'ya'yan da ake so. Ba zan juri tsangwama ba, gara na tafi gidanmu, ko babu komai na san ana so na a can." Idanuwanta suka ƙara furfutowa, ta ce, "Wai wannan wani irin zance kike yi? Idan ma akwai mai tauye miki haƙi to mijinki ne, kuma babu inda za ki je, saboda shi aure dama zaman haƙuri ne, musamman ma a wajen mace." Har yanzu tana riƙe da hannun Sauda. Ta miƙa hannu tana ɗauko wayarta da take kusa akan kujera. Ta kira wayar Abba. Yana ɗauka ko sallama shi bata tsaya amsa ba, ta ce, "Me yake faruwa ne?" "Sauda ta kawo yara wai za ta tafi gidansu." Ya ja tsaki sannan ya ci gaba. "To ta tafi mana, wa ya tare mata hanya? Ni na tare, domin kuwa babu inda za ta. Haba Abba, ina za ta tafi ta bar yara har biyu? Ko ba kuma ai ba girman ka ba ne a ce matarka ta yi yaji. To wa ya kore ta? Ba ita ta zaɓi tafiyar ba? Allah ya kiyaye hanya." Ta yi sauri ta ce, "A'a, ai kuwa sai dai mu tafi tare mu bar maka yaranka a maƙota. Wannan wace irin magana ce?" Kafin ya ƙarasa ta ci gaba. "Idan ta tafi ni me zan zauna in yi? Renon yara? Ba zai yiwu ba. Ga ta nan a wajena, kai sauri ka dawo. Kuma me ke tsakaninku ku warware shi. Gara ta koma ɗakinta. In ba haka ba wallahi kafin ta je gida ni na je. In ka dawo da ita ka kira ni in dawo." Ta ajiye waya, ta dubi Sauda tana faɗin, "Ki yi haƙuri, mu jira shi yanzu zai dawo." Ta sa hannu ta share hawayen da ke fuskarta. Ta buɗe baki za ta yi magana ta jiyo ƙarar wayarta da ke jaka. Ta fusge hannunta da Momi take riƙe da shi, ta buɗe jaka ta zaro wayar.
Tana kallon sikirin ɗin waya ta ja tsaki. Tana dab da tsinkewa, Momi ta karɓi waya ta amsa kira. Hello, kai sauri fa ka zo, in ba haka ba wallahi zaka tarar da gidan nan babu kowa. Ki bani ita. Nan da nan ta miƙa mata wayar. Da ta ga kamar za ta ɓata mata lokaci, sai ta kara mata wayar a kunnenta. Sai da ta sa hannu ta dafe, sannan Rabin ta ɗan saki ta matsa. Daga ɗaya ɓangaren ce, kar ki tafi ko ina, ki koma ɓangaren ki yanzu zan zo. Da ya ji shiru ya ce, kina ji na ko Sauda? Mm. Ta ajiye wayar ba tare da ta saurari abin da zai ce ba. Ta sa hannu ta sake goge hawayen takaicin da ta kasa hana shi fitowa. Ta miƙe tsaye ta rataye jikarta. Ita ma Rabin ta miƙe tsaye tana faɗin, ki yi haƙuri har ya dawo. Komai zai wuce kin ji? Insha Allah. Ba tare da ta ce komai ba ta juya. Kafin ta kai bakin ƙofa, Momi ta kwala Zulaiha kira ta ce mata, ku je wajen Umma. In ta fito kafin Abba ya dawo, ki zo ki gaya min kin ji Zulaiha. Ta amsa da to, suka wuce suka bi bayanta. Har ta juya za ta shiga kicin. Ta dawo ta wuce gate wajen Bala mai gadi. Ta same shi yana yi wa fulawoyi ban ruwa. Bayan ta masa gaisuwa ta ce, Malam Bala, dan Allah idan ka ga Umman Nawara za ta fita kai sauri ka kira ni. To Hajiya, an gama, insha Allah. Allah ya sa dai lafiya. Lafiya ƙalau. Ta amsa sannan ta wuce ta koma ciki. Tana shiga ta wuce kicin don ta ƙarasa aikin da take yi. Haka kawai? Ki tafi ki bar min ƙananan yara? Gayyar tsarkin kashi da fitsari? Ko ni uban wa na tafi na barwa na yaran? Ki zauna ki zaman ‘ya'yanki, aure kan mutu ka raba. Idan wata tsiya yake bani a cikin auren gashi nan ke ma ya baki. Kafin wani lokaci ya dawo gida, ya zata tana wajen Rabi, don haka can ya fara zuwa, sai ya tarar bata nan. Ya ce ina zuwa, bari na je wajenta. Ya juya ya fice. Yana shiga wajen ya tarar da Zulaiha a falo, ita da yara suna kallo. Bayan amsa sannu da zuwansa ya wuce ɗakin. A zaune ya same ta a gefen gado tana kuka har da shashsheka. Ko sallama shi bata iya amsa ba, domin ko ɗagowa ma bata yi ta kalle shi ba. Ya mai da ƙofa ya sa mukulli da dama a jikin ƙofar yake. Ya kulle ƙofar. Da yanzu Nawara ta iya buɗe ƙofa. Ya ƙarasa kusa da ita ya zauna. Ya bi ta da kallo na 'yan daƙiƙu. Sannan ya ce, to kuma da aka hana ki tafiya gida, dukanki aka yi ne da za ki zauna kina kuka? Ta yi masa shiru bata amsa ba. Da haka ya ci gaba. Yanzu ke ba za ki ji kunya ba? Ki je musu gida da sunan yaji? Ta ɗago ta share hawayenta, ta kau da kanta. Sannan ta ce, in dai ba a jin kunya yin wulaƙanci, to ba zan ji kunya tafiya gidan ubana ba. To an daina yi miki wulaƙancin, shi kenan? Ta ƙara kau da kanta ba tare da ta ce komai ba. Ya miƙe tsaye yana faɗin, shi kenan ko? In an jima Sule zai kawo cefane. Idan kuma akwai wani abu da kike so a haɗo miki da shi ki turo min ta waya. Shirin da ta sake ce mata biki ce komai ba. Ta zumburo baki sannan ta ce na ji. Yauwa, to bari na sauri na koma kasuwa, don yau muna da aiki. Ya juya ya fice ya barta a nan zaune tana share ragowar ƙwallonta. Da takaici ya cika ta, don ba haka ta so ba. Ta sa rai zai ta bata haƙuri ne yana lallaɓa ta, amma sai wani aikin girki ma yake nema ya bata, kamar idan ta yi girkin ita ya taimakawa. Ta ja tsaki a fili, ta miƙe ta wuce banɗaki don ta wanko fuskarta. Yana fita ya wuce wajen Rabi, ya same ta a zaune a falo. Kafin ta amsa sallama shi ce, yanzu ke dan abin kunya saboda ‘yar ƙaramar yarinya ta yi yaji ke ma sai ki tafi? Yadda yake magana ya bata dariya, da haka ta ƙyalƙyale da dariya, yayin da shi kuma ya ƙaraso ya zauna a kusa da ita. Hararta yake saboda yadda ta bashi takaici. Ba fa na son wannan dariya da kika tsiri min, idan ina magana sai ki riƙa min dariya kina mai da abin wasa. In ba a wajenki ba, ina na taɓa jin mace ta yi yaji saboda kishiyarta za ta yi yaji? Abin da ma wasu haka suke so. Amma saboda ke ce Rabi, har kina faɗa idan ta tafi ke ma tafiya zaki. Sai da ta ɓata rai, sannan ta ce idan ban tafi ba zaman ‘ya'yanta zan zauna in yi? Na gama renon na ‘ya'yanta ce za ta tafi ta bar min wasu? Tabbas da ta tafi za ka dawo ka tarar ni ma bana nan, don tafiya zan yi. Sai idan ka dawo da ita na dawo. Amma tunda Allah ya sa bata tafi ba, to insha Allah aure mutu ka raba. Allah ya ƙaro zuri'a ta gari. Da kyar ya haɗiye malolan da ya tokare masa maƙoshi, da maganganun Rabin sun ɓata masa rai. Fu ya tashi ya fice daga falon, ya bata a nan zaune tana dariya. Har ya je kasuwa yana tunanin yadda Rabi ta canza gaba ɗaya daga lokacin da ya auro Sauda. Da ya zata ya santa, ya haddace ɗabi'unta, amma kullum sauya masa take yi, ya kasa gane kishi ne ko kuma tsabar ƙiyayya ce da take yi wa kishiya. A haka komai ya wuce, Sauda ta ci gaba da renon cikinta. A daidai lokacin Nawara tana da shekaru 3, yayin da Umi take da shekara 1 da rabi.
Tunda suka fara aiki a Abuja, su huɗu suka kama ɗaki ɗaya, duk da ba wajen aikinsu ɗaya ba. Dukansu 'yan Kano ne, kuma ba su da aure. Aminu Ahmad ne kaɗai yake da mota a cikinsu. Da haka duk lokacin da za su zo Kano sai su taho dukansu a motarsa. Yau ma kamar kullum sun kamo hanya suna tafi suna hirarsu, kuma kowa yana chatin a waya. Status ɗin mutane ya buɗo yana kallo. Hanan sai kai kan status ɗin Farida Bukar, wata 'yar ajinsu ce a jami'a. Set ne na zobe da warware masu ruwan gwal masu kyau sosai ta ɗora tana siyarwa. Sun ba shi sha'awa, kuma ya san momi tana son zobe. Da haka ya je yana son ya siya mata. Ya tambaya ta gaya masa kuɗin kowane set ₦9,000. Ya nuna mata wanda yake so da sharaɗin zai zo ya gansa a fili, sai ya bata kuɗin ya karɓa. Ta tura masa kwatance akan da ya shiga Kano zai tsaya ya karɓa. Suna shiga Kanan kuwa ya sauka a unguwarsu. Ya duba zoben, ya tabbatar da kyansu, sannan ya biya. Har ya karɓa zai tafi ya tsayar da ita yana tambaya. Abin nan wai gwal ne? Ta yi dariya ta ce gwal ɗin ne za a siyar maka 9,000? An dai kwaikwayi gwal ne kawai. Ya ce gaskiya ya yi kyau sosai. Ya karɓa ya wuce gida. Sai bayan magariba sannan ya isa gida. Ya same ta a falo ita da Ahmad, Salim, Khalifa da Auta suna hira. Saka amsa sallamarsa. Auta ya tashi ya karɓi jakar kayansa ya kai masa ɗaki, yayin da Khalifa ya kawo masa ruwa. Bayan ya zauna sun gaisa da Momi, ya miƙa mata ‘yar ƙaramar leda da aka saka awarwaron yana faɗin Momi, wannan naki ne. Ta karɓa tana washe baki tana fito da su daga leda. Ta buɗe kwalin ma ta zaro su duka. Ta zira awarwarayen guda biyu, sannan ta zira zoben. Ta ɗaga hannunta tana ƙara duba tana faɗin iye. Kai gaskiya na gode, Allah ya maka albarka ya ƙara arziki. Amin Momi. Yana ta murmushi, yana ta murmushi. Ganin yadda take ƙara duba tana jin daɗi. Auta da yake zaune a kusa da ƙafarta ya kamo hannunta yana faɗin iye, su Momi an sha daham. Da suka ƙyalƙyale da dariya. Ta doki kan Auta tana faɗin an saka ɗin, sarkin tsokana. Baki abin magana da yake na zama kakarka. Ya ce a ai murna muke yi Momi. Sai kuma ya juya ya dubi baba ya ce baba, ina ta tsaraba. Sai ya miƙa masa ragowar ruwan roba da yake sha ya ce gashi. Ya sa hannu biyu ya karɓa ya fara buɗe ruwan ya shanye. Sannan ya ce bari in sha, hannun da ya baka ruwan faro, wata rana zai baka ice cream har da kazar Yahuza. Suka kuma tuntsirewa da dariya. Duk wannan hira da suke a kunnen Zaliha, tana manne a jikin ƙofar ɗakinta tana jiyo su, kuma tana leƙo su ta ƙofar mukulli. Wanda dama kullum in dai sun zauna hirarsu, to tana nan laɓe tana kwashewa. Washe gari ya kama Asabar, don haka ana gama cin abincin safe, Zulaiha ta fito za ta tafi wajen Sauda. Ta samu baba a falo. Bayan ta gaishe shi ya ɗauko alawa a leda ya bata ya ce ta kai wa su Nawara. Ta karɓa ta fice. Tana shiga bayan sun gaisa ta miƙa mata leda ta gaya mata baba ne ya zo jiya. Gashi nan ya kawo yara. Sauda ta taɓe baki ta ce an gode, na ji shigowar shi ai. Allah sarki, cewar Zulaiha. Sauda ta sake cewa ko kuma me aka kawo muku tsaraba Abuja? Ta taɓe baki ta ce mu asuwa. Ya dai siyo momin shi awarwaro da zobe na gwal. Ta zaro ido. Gwal fa kika ce? Kwarai kuwa, da idona na gan shi dan ƙarere kuwa. Ta yatsa na baki sannan ta ce yanzu shi baban har albashinsa ya kai ya siyo zobe da awarwaro na gwal? Lallai. Zulaiha ta yi ɗan dariya, ta ce idan albashinsa bai kai ba ai abansa ya tara. Da taɓe baki ta ce haka ne kam. Suka ɗan yi shiru. Daga baya kuma ta tashi tana tura ƙaton cikinta ta wuce ɗaki, ta bar Zulaiha a nan ita da suna wara. Tana ta mamakin yadda za a ce albashin baba har ya kai ya sai zobe da awarwaro na gwal, kuma har guda biyu. Ta san tsadar da gwal yake, don haka ta san tabbas da kuɗin abban aka haɗa aka yi wannan siyayyar. Ita kuma tana zaune ba ta da ko ɗan kunnen gwal. Ranar da girki ya zagayo kanta kuwa, sai da ta bugi cikinsa akan haka. Duye da ta kai da son ta ji ya ce an sai gwal, ya ƙi. Ya kafe akan babu yadda za a yi baba ko wani ma ya ba wa Rabi kyautar gwal, ba ta gaya masa ba. Da haka babu wannan zancen. Da dai ta ga ba zai amsa mata ba, sai cewa ta yi to ni yaushe za ka siya min ɗan kunnen gwal ɗin da kan alƙawari tun haihuwar Nawara? Na gaya miki insha Allah idan na samu hali zan siyo muku. Dan kin san dole sai dai na haɗa ku ku biyu na siyo muku ko? A haka ta haƙura da zancen, tana jiran lokacin da za ta ga wannan gwal ɗin da idonta a hannun Rabi. Tabbas ita ma sai an siya mata. Kai jama'a, hassada, hassada mugun ciwo. Yanzu wannan ƙyashi shi kaɗai ya isa ya sa amarya nan ta kasa zama lafiya. Ke da kika zo gidan mata kika tarar da ita, ta riga ta kafa gidanta.
Da zagada-zagadan 'ya'yanta. Maimakon ki kwantar da kai ki ci arziki, sai ki nemi yin gasa da ita? Lallai kin ɗauko da raba gammo, kuma kin ɗauko hanyar da za ki wahala. To, za mu ga yadda za a ƙarƙe. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.